Alqunut a lokacin sallan asubahi wannan bai tabbata ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqunut iri biyu ne suka tabbata daga manzon Allah. Kashi na farko wato alqunut na annawazil, yayin da wata musiba ta sauka a gari ko yayin da waɗansu musulmai suke cikin halin kakanikayi, sai ka yi alqunut kana roƙon Allah ya fitar da su daga halin da suke ciki. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya rinka yin alqunut ga du'afa'ul muslimin waɗanda ba su yi hijira ba suke zaune a Makka. Ya rinka roƙa musu Ubangiji, Allahumma anjil Walid ibn al-Walid, ya Ubangiji ka ceci ka tsamar da al-Walid ibn al-Walid, ka tsamar da wane wane, yana ambatan sunansu. To irin wannan alqunut din ana iya yin ta a dukkan salloli guda biyar ba tare da bambance asuba da sauran ba. Sannan kuma limami zai yi ta ne bayan ya ɗago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe. Sannan kuma zai rinka yin addu'ar ne a bayyane ko da sallah azhar ce ko la'asar. Mamu kuma suna cewa amin. Adadin kwanakin da suka ɗiba za su yi, kwana 5 ne, sati ne, wata ne, liman dai zai rinka yi a bayyane, kuma ana yin ta a cikin dukkan sallolin nan guda biyar, kuma bayan an ɗago daga ruku'i kafin zuwa sujada a raka'a ta ƙarshe. To kaga wannan hadisin ta ya tabbata cikin Sahih Bukhari, baka da matsala da shi. Alqunut ta biyu ita ce alqunut da ake a cikin wutri, yayin da mutum ya kammala shafa'i a wutri, raka'a ɗayan wutri, to ita kuma akan yi alqunut. Amma akan yi alqunut din wannan ne idan liman ya kammala karatun Fatiha da sura kafin ya tafi ruku'i. Wannan shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bayan an dago daga ruku'i ba. Babu wani nassi da ya nuna ana yi bayan dagowa daga ruku'i, ko da kun ga mutanen Saudiya suna yi ba su da hujja. In dai a hadisi ne, duk wanda ya karanta hadisan manzon Allah ya san cewa ana yi ne kafin a tafi ruku'i. Amma na nawazil shine bayan an dago daga ruku'i. Sannan kuma alqunut da ake yi na wuturi, ba kullum ake yin sa ba, wata rana a yi, wata rana a ƙi, shine sunna din. Da haka wata rana in mun zo sallan dare kuka ji ba mu yi ba, kar ku zarge mu, muna da hujja kenan. Ina fata an fahimta. Wata rana a yi, wata rana a ƙi, ba dan lokaci ya ƙure ba, haka kawai ba a yi ba, dan manzon Allah bai lizince shi kullum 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 ba. Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne alqunut guda biyu da suka tabbata ta fuskar riwaya. Amma alqunut na dagowa daga ruku'i a cikin sallar asubahi kadai, wannan babu hadisi a kai. Asar ne na Umar ɗan Khattab, kuma shi ma bai inganta ba ta hanyar riwaya zuwa gare shi. Kuma an sami ittirabi, wato lafuzzan da na abin da ake karantawa din sun sha bamban da juna ta fuskar riwaya, kamar yadda zaka iya ganin wani ɓangare na wannan jawabi a cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Wannan shine dalilin da yasa ba ma yin alqunut a cikin sallar asuba. Bai tabbata ta fuskar hadisi ba, bai tabbata cewa manzon Allah ya yi shi ba. Wani sahabi ya ce na yi sallah a bayan annabi, na yi a bayan Abubakar, na yi a bayan Umar dan Khattab, ban taba ganin ɗaya daga cikin su yayi alqunut a cikin sallar asubahi ba. Saboda haka ga babu hujja kenan akai. Wannan shine dalili.